Dakarun sojin Najeriya sun samu nasarar fatattaka wasu 'yan bindiga waɗanda suka yi yunƙurin kai wani mummunan farmaki a wani yankin jihar Katsina. Sojojin Najeriya dai sun ci gaba da ƙara ƙaimi wajen magance matsalar rashin tsaro da ake fama da ita a sassa daban-daban na ƙasar Najeriya. A ƙoƙarin da suke yi na samar da tsaro, sojojin dai sun yi wani artabu ne mai zafi da miyagun 'yan ta'adda a jihar Katsina. Dakarun sojin dai sun ragargaji 'yan bindiga waɗanda suka shirya wani mugun nufi akan matafiya da ba su san hawa ba, ba su san hauka ba, ba su san hawa ba, ba su san sauka ba. Dakarun sojin dai a yankin Katsina na rundunar Operation Fansan Yamma sun daƙile wani mummunan harin 'yan bindiga da suke so su kai. Dakarun sojin dai tare da haɗin gwiwar 'yan sanda sun yi nasarar daƙile wani yunƙurin garkuwa da mutane da 'yan bindiga suka yi a yankin hanyar Funtuwa, yankin Gusau da ke jihar Katsina. Masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi da arewacin Najeriya, Zagazola Makama, shine ya bayyana hakan a shafinsa na Twitter. Masu sauraro, idan yau ne shiga ku na farko wannan tasha mai albarka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawa, da zarar mun saki wani labarin zai ishe ku. Majiyoyi sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a kimanin ƙarfe 3 na rana a kusa da kwanar Kwankiro da ke ƙauyen Kanon Haki a ƙaramar hukumar Faskari. 'Yan bindiga dai sun yi wa wasu motoci guda huɗu kwanton ɓauna ne da nufin sace mutane da ke cikin motocin. Motocin dai da aka nufa da harin sun hada da wata ƙirar tifa Mercedes mai launin baƙi, motar bas ƙirar Toyota mai kujeru 18 mallakar Kano Line mai launin kore a jikinta. Sauran kuma sun hada da mota ƙirar Toyota Hilux mai launin fari da kuma motar Sharon mai launin toka. Ɗaukin gaggawa da dakarun rundunar Operation Fansan Yamma suka kai ya sanya aka yi musayar wuta da 'yan bindigan. Artabin dai da aka yi ya tilasta wa 'yan bindigan tserewa tare da sun yi garkuwa ba tare da sun yi garkuwa da ko fasinja guda ɗaya daga cikin wannan mota da suka yi ba. An tabbatar da cewa dukkanin fasinjojin suna nan, sai dai mutane 13 sun samu raunuka daban-daban, kuma an garzaya da su babban asibitin Funtuwa domin samun kulawa na likitoci. Artabin dai, wanda ya ƙarfafa tsaro sosai a manyan hanyoyin jihar, ya ƙara wa matafiya ƙwarin gwiwa, inda ya nuna tasirin haɗin kai tsakanin sojoji da hukumomin tsaro wajen yaƙi da 'yan bindiga a yankunan. Hukumomin dai sun tabbatar da cewa ana ci gaba da ƙoƙarin bin sawun wa'annan mahara da suka tsere domin cafke su a yi maganin su. A wani labarin kuma za ku ji cewa wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai sun yi awon gaba da wani basarake a jihar Kogi. 'Yan bindiga dai sun yi awon gaba da hakimin Bagaji, wanda ake kira da Odo, ƙaramar hukumar Omala na jihar Kogi, David Wada, lokacin da yake kan hanyar komawa gida bayan ya halarci wani taro. Rundunar 'yan sandan da jihar Kogin dai ba ta ba da tabbacin cewa an tura jami'ai don ganin cewa sun kuɓutar da wannan basarake ba. Masu sauraro, a nan muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Sai wani lokaci, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu kawo muku wasu labaran ba tare da mun bari sun huce ba. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum.